Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 16. Ko da Umar ya tashi ya tarar Labib ya fice, kallo ya ringa bin gidan da shi yanda aka zubar da naira, komai na gidan abin sha'awa ne. Wannan shine irin rayuwar da yake madilin samu. Tabbas babu abin da Labib ya nema ya rasa. A hankali ya ƙarasa ƙofar ɗakin Labib, ya ɗan tura ƙofar ya ji ta a buɗe. Sandarewa ya sanda ya shiga cikin ɗakin, duk kyawun ɗakin da aka sauke sa bai kama ƙafar wannan ba. Kai, his whole life bai taɓa ganin ɗaki mai kyau irin wannan ba. Ƙarasawa ciki yana tafiya cikin ƙasaita, yana ji ina ma a ce this is his life. Kai tsaye closet ɗin Labib ya wuce, yanda ya ga kaya tamkar shago, komai an jera sa in arrangement manner. Wajen suit daban, wajen tie daban, wajen jamfa daban, wajen ƙananan kaya daban, kai komai dai da wajensa. Takalma ko tamkar kantinsu. Drawers ɗin agogo masu ɗan karen tsada da links daban-daban. Gabansa ne ya faɗi ganin bindiga cikin durowa ɗin. Ya jima yana juya bindigar kafin ya ajiye. Zuciyarsa tana raya masa ƙila ya ajiye bindigar ne don kare kansa, ƙila yana da license. Ɗaukar agogo ɗaya yayi yana juyawa yana kallo. Label ɗin agogon na jiki idan kai converting to Nigeria currency wajen 500,000 kuɗin agogon. Ɗaurawa Umar yayi a hannunsa yana kallon kansa a mirror. A gefen bedside ya hangi wani hoto, su huɗu ne jikin hoton, sun daddafe kafaɗun juna, kowa da sunansa a ƙasa. Idonsa ya sauka kan sunan Jalal. Ya ɗago hoton sosai yana kallon wanda aka rubuta Jalal a ƙasansa. Kamar daga sama ya ji ana bubbuga ƙofar penthouse ɗin. Ana faɗin, "Labib, Labib, come down here, you bastard." Da sauri ya leƙa ta window ɗin, a fili ya furta, "What?" Juyawa ya kuma kallon hoton, tabbas wannan shine Jalal. A sittin ya tsori bindigar ya nufo ƙasa. Da ƙarfin gaske Umar ya buɗe ƙofar for good 3 minutes. Suna ƙarewa juna kallo kafin Umar ya binciko Jalal cikin falon. Fuskarsa ta yi turning to red, haka nan idanunsa. Wani wawan naushi ya kai ma Jalal sai da ya kai sa ƙasa. Ɗago kai ya cike da mamaki yake kallon mutumin da ya naushe sa wanda ke ta faman huci kamar kububuwa. Shafa hancin sai ya ga jini. A zuciya miƙe, duk da raunukan da ke jikinsa bai hana kai ma Umar duka ba. Ya riƙo wuyarsa yana faɗin, "Ina boss ɗin naka da ya ƙi saukowa ya turo ka? Yana tsoro ne kar na kashe sa? Go and tell him if he dare try to come near my wife, I swear, na rantse sai na kashe sa without thinking twice. Go and tell him Zubaida is not alone. She is with me and I will protect her till my very last breath." Daga haka ya jifa da Umar ya faɗi gefe. Goge bakinsa yana kallon Jalal, komai ya shiga dawo masa. Ya tuna shi kaɗai ne ya hana sa kasancewa da farin cikin sa Zubaida. Bindiga ya ɗaga ya yi pointing kan Jalal da shi sannan ya soma faɗin, "You don't deserve to live, you coward. Barin irin ku a doron ƙasa masifa ne. You are the only reason why I was separate from her. Zubaida left me because of you. I will all make you pay kai da ita. Zan kashe ka sannan na kasance da ita har ƙarshen rayuwarmu. Zubaida is mine, mine alone." Ɗana bindigar ya sai dai kafin ya harba, Jalal ya dabarar take kafet ɗin baya da ƙafarsa wanda ya sa Umar ya yi losing step. Take bindigar ta faɗi, tsalle ɗaya Jalal ya ɗauka. Umar kuwa buga kansa ya jikin kujera. Kukan kura kuma yi ya nufo Jalal, ganin bindigar a hannunsa ya sa yin surrender. Jalal ya gane wane ne wannan a yanzu. Ya gane shi ne Umar ɗan Zubaida wanda aka musu baiko a da. Cikin kakkausan murya ya soma faɗin, "You don't deserve her. Where were you when she was suffering? Where were you lokacin da suka ci zarafinta? Ina kake lokacin da suka saka takunkumi wa rayuwarta? Ina kake lokacin da suka tilasta mata auren wanda ba ta so? Ina kake lokacin da suka yi denying right ɗinta, suka hana ta magana akan abin da aka zalunce ta?" Muryarsa ya soma rawa sanda ya ci gaba da faɗin, "Baka nan. An faɗa maka magana, ka ɗauka ka hau kai, ka zauna ba tare da yin ƙwaƙƙwaran bincike ba. If you really love her, da she loves you, ba za ka yarda ba da duk abin da aka faɗa maka ba. Zubaida tana son ka, tana ƙaunar ka, but clearly you don't deserve her. She needs someone that will protect her from the Dasuƙis." Ya ɗan ja fasali sanda ya ga jikin Umar ya yi sanyi kafin ya ci gaba da faɗin, "Kana son sanin the guilty ones? Labib Dasuki is guilty. Salim Dasuki is guilty, so as Tariq Maina." Yatsu uku ya ɗaga kamar mai ƙirge kafin ya ci gaba da faɗin, "Maza uku. Three men rape her lokaci guda. Ka gaya min, ba ta buƙatar taimako? Ba ta buƙatar wadda zai tsaya ma rayuwarta? She is going through a lot of pain. She almost dead of desperation." Idonsa ya kawo ruwa sanda ya ci gaba da faɗin, "Yes, I was there when they raped her. I couldn't stop them because I was a coward. Until now, I still can't forgive myself. But I promise she will never be alone.
I will stand by her till my very last breath. Wallahi duk wanda ya nemi takura rayuwar Zubaida, sai yanda ƙarfi na ya ƙare, ko da kai ne. Ya ƙarasa ya damƙa bindigar a hannun Umar kafin ya ɗago hannunsa ya manna bindigar a goshinsa ya ce, "Now that you learn the truth, go ahead. Go ahead and kill me." Kasa taɓuka komai yayi, sai wani irin ciwo da zuciyarsa ke masa. Durƙushewa ya a wajen, ya kasa aiwatar da komai. Juyawa Jalal ya fice daga gidan yana ɗingishi. A sittin ya koma sama ya suri ɗaya daga cikin car keys ɗin Labib da suke jere cikin shelf ɗinsu. Mami kanta sai da ta ji mamakin ficewar mota bayan ta san Labib ya fita ofis tuntuni. Cikin sauri ta sa a kira mata securities masu duty. Tarik na zaune cikin motarsa a gefen titi yana loda recharge card bayan ya fito daga gidan Zulaihat. Ya hangi motar Labib sai ya falfala gudu yake. Cikin sauri ya gama abin da yake ya shiga bin bayan motar da suki holding. Daddy ya dubi Labib ya ce, "Baka faɗa min dalilin ka na ajiye experience ɗin yarinyar nan a gidanku ba. What if something bad happens to you? Huh? The world would be blame me. Za a ce ba riƙe amanar ƙanina ba. Na bari wani abu ya samu ɗansa." Labib ya ɗan shafi sumarsa kafin ya ce, "Uncle, believe me, I'm doing this for us, ni da su Salim. Gudun kar wannan mutumin ya ji gaskiyar labarin a wani waje, shi yasa na ajiye su a gida, kuma na faɗa masa Jalal ne mai laifi." Alhaji Kasim ya ƙarasa gami da dafa kafaɗun Labib kafin ya ci gaba da faɗin. "Then you shall have told me. Sai na san abin da zan yi. Yanzu da ka ajiye su a gida, baka san yaya halinsa yake ba. Ga mahaifiyarka a gidan, baka tunanin wani abu ka iya faruwa? What he rob you and run away home? Ko ma ya yi kidnapping mom ɗinka, ya garkuwa da ita har sai an ba sa huge amount of money, tun da ya ga gidan kuɗi ne. You shall be neighbor son. Mutane yanzu babu yarda." Shiru yana nazarin kalaman Daddy, kuma fa haka ne. Komai ka iya faruwa, kuma tabbas trap ɗin da yake shirin haɗawa, Salim shi ma na iya faɗawa. Security suna ganin motar suka hangame tafkeken gate ɗin kamfani ɗin. Tunda sun san motar, yana gama parking ya fito ya nufi cikin kamfani ɗin. Kana ganin sa ka san ya gama taro duk wani bala'i, komai ta fanjama fanjam. Ganin ba Labib ba ne ya fito cikin motar, ya sa Tarik bin bayansa da sauri. Ganin ya ɓace masa ne ya sa sa saurin nufar ofis ɗin su Salim. Yanda ya tadda Salim ne kaɗai, shi ma kallo yake a laptop ɗin ba aiki ba. Kai tsaye ofis ɗin president ya nufa, babu yanda sakatare ba ta yi ba wajen ƙoƙarin hana sa shiga, ta kasa. Ƙarshe ta danna kiran securities. Cak Umar ya ɗaga ta ya wulla ta gefe, sannan ya danna kai cikin ofis ɗin. A tare Daddy, Barista Manur da kuma Labib suka miƙe tsaye. Labib ya razana da ganin yanayin Umar. Murya na rawa yake faɗin, "Umar, I thought mun yi da kai sai na dawo daga ofis mu je." "Shut up, you bastard!" Ya daka masa tsawon da ya sa sa yin shiru. Gate sakatariyar Daddy da security suka shigo. Baki na rawa take faɗin, "I'm sorry, sir, I can't stop him." Security suka soma ƙoƙarin cafko sa, Daddy ya ɗaga masa hannu kafin ya ce, "It is okay, ku je ku rabu da shi." Cike da rusunawa suka fice. Alhaji Kasim ya ƙaraso yana faɗin, "You must be her experience. Kar ka damu, I will handle that matter. Jalal ba matsala ba ne." Kafin Daddy ya yi shiru, Umar ya ɗago bindigar yana pointing Labib kafin ya soma faɗin, "What if I want my revenge on Labib Dasuki, Salim Dasuki and Tarik Maina?" Da mugun mamaki suke kallon su kafin ya ci gaba da faɗin, "Na riga na san komai. You want to fool me, you bunch of liars." Miƙewa Salim ya kana ya saka pause a kallon da yake kafin ya dubi Tarik ya ce, "Bari in kira Labib ɗin don tun jiya ba mu haɗu ba." Baki na rawa Barista Manar yake faɗin, "Lower your gun. Lower your gun, don't be stupid." Labib kam kasa cewa komai yayi, sai idonsa da ya raina fata ya ga mutuwa ƙarara. Murya a dake yake faɗin, "I will finish you all. Miserable coward." Daddy ya ci gaba da faɗin, "Put the gun down, let's take sensible." Bai kai aya ba ma aka buɗe ƙofa aka shigo. A razane Umar ya already ya ɗana bindigar, tau kake ji ƙarar harbi. A razane suke kallon wanda aka harba. A guje Daddy ya yi kansa yana faɗin, "Salim!" Dafin da aka harbe sa yi gaba ɗaya hannunsa ya ɓaci da jini. Da ƙyar yake iya faɗin, "Daddy, help me, help me." Rungume sa Daddy ya yi, cikin ɗimauta yake faɗin, "Just hang in there, there son, you're not gonna die." Ɗagowa ya kamar zarare yake faɗin, "Call an ambulance, hurry." Tuni an cafke Umar an kulle sa cikin wani store mai duhun gaske. Ambulance tana isowa aka kwashi Salim aka nufi downstairs da shi. Hankali tashe su Labib da Tarik suka rufa musu baya. Daddy ya dubi Faisal da bai jima da shigowa ba, hannunsa riƙe da kuɗin da ya withdrawing, ya ce, "Take care of that bastard. Make sure he didn't escape." Bai jira amsar Faisal ba ya nufi lift kamar zai kifa da ƙasa. Barista Manar na biye da shi. Ana zuwa asibiti aka wuce da shi tiyata room. Barista ya jawo Daddy gefe kafin ya ce, Calm down, Miss President, babu abin da zai sami nephew ɗina. Besides, a kafaɗarsa ma bullet ɗin ya same su. Mu gode ma Allah, ni wannan abu ma kamar ribar mu ne. Ya faɗi yana sakin murmushi ƙasa ƙasa. Wani banzan kallo Daddy ya watsa masa kafin ya ce, "My only son is dying at yet kana cewa ribar mu ne? Are you insane, barrister, or what?" Barrister Manar ya shafi tandalelen sankonsa da ya kusan raba tsakiyar kansa kafin ya ce, "Kai kan bari ka gani. Da wannan za mu yi amfani mu ci nasara kan yarinyar nan da take neman kawo mana cikas." Ya kashe ido guda kafin ya ce, "Kausar, yanzu dai barin tafi gida." Tunari ya ɗago nufin barista, don haka murmushi ya saki yana jinjina ma Anthony Munir. Anthony Munir. Miƙewa barista ya fice daga asibitin ya nufi motarsa. Tsaye take tsakar gida tana gyara hijabinta don yau za ta soma zuwa school. Ta samu gurbin karatu a wani secondary school maras nisa da unguwarsu, yanda aka bata matakin aji 5 saboda ƙwazonta. Da mamaki take kallon Jalal da ke ƙoƙarin shigowa, da alama raunin jikinsa sun ƙaru ko kuma ya fama. Kamar za ta juya ta koma ɗaki, sai kuma ta fasa, ta ɗan sha kunu. Sai da ya iso dab da ita kafin ta gaishe sa da kalma guda. Cike da mamaki yake dubanta don tun da suke bata taɓa gaishe sa ba sai yau. Ɗan murmushi ya kafin ya amsa, sannan ya ƙara da, "Ina zaki je?" Galara ta dube sa kafin ta kau da kai gefe ta ce, "Ba lallai ne ka ji yanda zan je ba." Karab sai a kunnen Hadiza. Dariya ta tuntsire da shi kafin ta soma zuba uwar kurna. "Yo dole ma ya san yadda zaki je, don wallahi duk yadda kika taka ba da amincewarsa ba, wuta kika taka. Shegen iya yi da feleke, karatu ya wuce maki, ya wuce maki, amma ki ce sai kin yi." Maganganun Hadiza ya sa Anna fitowa babu shiri. Ya ma rasa me zai ce ma wannan matar, gashi shi bai iya hayaniya ba, kuma darajar Hamma Habibu take ci a idanunsa. Muryar Zubaida ne cikin kuka ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya tafi. Faɗi take, "Ni wallahi bai kai ya bani izinin fita ba, saboda babu aurensa a kaina." Sai da Anna ta lallashe ta kafin ta yi shiru. Ta dubi Jalal da ke kallon su kurum without saying anything. "Kai kuma da wannan jikin naka, ina ka fito?" Anna ta tambaya kai tsaye. Ya ce, "I went to the suitcase." "You what? Lafiyar ka, Jalal? Me zai kai ka wajen su kuma? Salon su ƙara saka?" Jin haka yasa Hadiza saurin dawowa dan da ƙyar ma har ta nufi ma ɓangaren su. Jalal ya ce, "Anna, ba za su so har cikin gidanmu su ci mana zarafi ba su tafi a banza ba. Idan muka yi shiru muka ƙyale su, they will keep bothering us. At least ma ko muna da talauci su sani cewa we do have a heart." Ya ɗan ja fasali yana kallon Zubaida da ta daina kuka, alamun tana sauraron maganganunsa, kafin ya ci gaba da faɗin, "Unfortunately, ban same su ba, amma na samu wanda zai isar min da saƙonsu. It seems they are allied or maybe sun yi manipulating ɗinsa, sun saye sa da kuɗi kamar yadda suka saba." Da mamaki Anna ta ce, "Wa kenan?" Har lokacin idonsa da suka yi jazir na kan Zubaida kafin ya ce, "Umar, wanda aka musu baiko a da. I confront him and told him everything, the whole truth." A zabure ta ɗago idanunta da yake jiƙe sharkaf da hawaye, tana duban sa, shi ma ita yake duba fuska a tamke. Girgiza kai take yi kamar zarariya take faɗin, "Umar ya zo nan garin? Umar ɗina sannan yana gidan azzaluman nan? Ba Umar ka gani ba, sai dai mai kama da shi, dan na tabbata da kun yi ido biyu da shi da baka dawo da rai ba." Dan murmushi ya da gefen bakinsa dan yana son ganin tana magana kafin ya ce, "Ban san shi ba, balle na san kamanninsa. Shi da bakinsa ya faɗa min ko shi wane ne. An na faɗa masa duk abin da ya faru. Da ya so kashe ni da ya dan ya samu chance." Yana gama faɗin haka ya ce, "Wuce mu je na kai ki makarantar." Kallon mamaki ta bisa da shi, ganin ko alamun wasa babu a tattare da shi, gashi ya sha mara sosai. Ganin sun yi curko-curko suna kallon juna ya sa Anna cewa, "A'a Jalal, ka huta, dama ni zan kai ta." Girgiza kai ya kafin ya ce, "Anna, those people are very dangerous. I don't want her to get harm. Let me protect her da taimakon Allah, please." A hankali Anna ta gyaɗa kanta gami da sakin Zubaida ta yi masa addu'a kariya. Ɗago kai ta za ta masa tsiwa, ta ji ta kasa ba tare da ta san dalili ba. "Wuce mu je," ya faɗi yana zira hannu maras ciwon a aljihu wanda nake zaton kuɗin jikinsa yake lalamawa. Sai sannan Hadiza ta sauke wannan nauyin ajiyar zuciya. Umar a garin nan? Lalle dole ta je ta kira Iyalle ta ji wace uwar wainar aka toya tun bayan barin su Dukku. "Asma, I can't stand him anymore. I hate him, I hate him, I hate him like hell. He's already disgusting to me." Ta ƙara shi magana cikin rawar murya. Hannayen Kausar Asma ta riƙo kafin ta ce, "Sis, stop saying all this, please. Ni a gani na ba gaskiya ba ne, dan idan da gaskiya ne, su Daddy ba za su bari hakan ta kasance ba, tunda responsible mutane ne. You shall have at least give him a chance. Listen to him. You don't have to shut him out. He's your husband no matter what." Hararar Kausar ta gami da taɓe baki Kafin ta ce, "Wato ke ma kin yarda da ƙaryar nasu ko?" Wallahi Asma, na yarda 100% Salim ya yi raping yarinyar nan. Ke ai kin san hukuncin fyaɗe tun da fannin da kike kenan a kotu. Gyaɗa kanta Asma ta yi kafin ta ce, "But this is different, cousin. The victim married the rapist." Bata yi magana ba, bata nemi haƙƙinta ba. She chose to be with her rapist, then fine, let them be. Kar ki zama mag ɗaukar zantukan mutane dan shaidan fyaɗe babban al'amari ne a kotu. Saboda fyaɗe babban laifi ne. Please Kausar, ki nutsu a gidan aurenki. Me yake tunani idan aka sake ki a yanzu? Me za ki ce wasu Momsi da Fafi? Bayan farin cikin da kika sa su, kina son jefa su cikin baƙin ciki ne. Kausar dai shiru ta sai ƙwalla da suka shigo idanunta. Asma cike da tausayawa ta kuma riƙo yatsun hannun 'yar uwar tata kafin ta ci gaba da faɗin, "Reconcile. Talk to your husband. Fix everything together to go together, okay? I know it might be difficult, but please do it for the sake of your marriage, kin ji?" Ba tare da ta ce komai ba, ta rungume Asma tana hawaye. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma fa nake muku fatan alkhairi. Bismillah.